Ta yaya? Kashi daga farkonsa har ƙarshensa abu ne mara kyau. Haka ne ko ba haka ba? Maulidi kuma ka iya cewa asalinsa ne bai tabbata ba. Shi asalin bai tabbata ba, da haka ba tabbataccen abu ba ne. Amma da wannan hanyar za ka bi ka gyara wa mutumin da yake maulidi ya fahimci cewa annabi bai ba, sahabbai ba su ba, babu Ishmawi, babu Ahlari, babu Iziya, babu Arsala, babu kaza, babu kaza. Da wannan hanyar ka ringa ce mai maulidi wanda maulidi da kashi, shi kuma zai gaya ma cewa yana karatun Qur'ani a gurin, yana karatun ishiriniya, yana yabon annabi, yana kaza a gurin, kuma kace wanda kashi. Ai wannan kalma ce da ba za a fahimce ka ba. Kuma kai ma ka faɗa ne dan ka ba wa mai yi haushi. To me riba ka in ka ba wani haushi? Me ka samu? Dan yau na zo na yi karatu na ba wani haushi, to me riba ta a ciki? Shin akwai ayar da Allah ya ce je ka yi karatu ka ba wani haushi? To me yasa kake son ka ba mutane haushi? Me yasa zaka zo ka ringa kwatanta abin da bai kamata ka kwatanta ba dan ka fusata wani? Me yasa? Me yasa zaka yi wannan? Malam, ku kalli Fir'auna a matsayin misali. Duk wata kalma ta rashin mutunci Fir'auna ya faɗe ta. Ya fara da Annabi Musa: alam nurabbika fina walida wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Ya mai gori, sannan ya ce mai shi butule ne. Haka ya ga Annabi Musa. Kai ya ce ma alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun am ana khairun min hadha alladhi huwa mahin. Wa ya ce mahin? Annabi Musa. Kuma ya kara da wala yakadu yubin, baya iya bayani. Sai dawo kan Allah ya ce ana rabbukum al'ala, na yadda kuna da mahalicci, ni ne saman sa. Mahalicin ku ƙarami ne, ni ne babban. Ha Fir'auna fa faɗa ma alimtu lakum min ilahin gairi, ban fasan kuna da wani abun bauta ba in ba ni ba. Ya Hamanu ibn li Sarhan la'alli ablughu al-asbab asbab as-samawati fa taliya ila ilahi Musa wa inni la adhunnuhu kadiba. Yace da Annabi Musa makareci ne, dan bai dama da Allah da yake sama ba, zai hau ya gano. Malam, Fir'auna duk ya faɗi wannan maganganun, amma da lokacin da za a tura masa Annabi Musa da Haruna, mai Allah ya ce? Faqula lahu qawlan layyinan, ka gaya mai magana, magana mai taushi, la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha, ko ya wa'astu ya ji tsoron Allah. Amma da za ya ce mai da mulkin ka gwanda kashi, a za ka sha mamaki. Allah da kansa ya ce Fir'auna fa cikakken ɗan girman kai ne. Innahu kana aliyan minal musrifina, inna Fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin. Fir'auna cikakken mabarnaci ne, inji Allah. Amma duk da haka Allah ce faqula lahu qawlan layyinan, ka gaya mai magana, magana mai taushi. Wanda za ka yi wa'azi, tun da kai baka yarda da maulidi ba, gaya mai magana da zai ga ka girmama shi mana, sannan ka nuna mai cewa maulidin sa bid'a ne. Amma sai ka zage shi, ka gaya mai magana da za ta kona mai rai, kuma kana so kai ya gaya ma mai daɗi, wallahi ba zai gaya ma ba. Kuma in kai wasa sai ya samu abin da kai imani da shi, shi bai imani da shi, kai ko kwara mai ashar. To me za ka yi? Kai waye baka lasisin ka zage shi? Kaga mutum yana faɗan mutum yana faɗan magana da izza, da kaza gwanda kashi, da kaza gwanda wannan. Wani irin abu ne? Wace irin malanta ce wannan? Haka annabi ya karantar? Wani bawan Allah ya zo cikin masallaci ya kwara fitsari, sahabbai suka yi kansa, manzo Allah ya ce a ƙyale shi. Bayan an gama ya ce a ɗebo guga na ruwa a zuba. Sai ya kira shi ya ce bawan Allah, wannan masallacin ba a gina shi dan kazanta ba, an gina shi ne dan sallah, dan zikiri, dan karatun Alkur'ani, dan addu'a. Sai gane, saboda manzo Allah ya iya koyarwa a ruwan sanyi ka fahimce shi. Ina jin da kai ne dan zafin kai, kai kayi ridda tunda kai fitsari a masallaci. Ina za ka ce mai kace wannan ai kafiri ne, in ba kafiri ba wai zai sallah a masallaci, zai fitsari a masallaci? Tala ba haka ba? Amma manzo Allah ya koya mai je gane. To sai ga ya kamata, hal jazaul ihsani illa al ihsan. Sai ce to bare wa annabi ihsani shi ma. Ya daga hannu ya ce Allahumma arhamni warham Muhammadan wala tarham ma'ana ahadan. Ya Ubangiji, ni kamar rahama. Kasan da akwai san kansa. Ya ce wannan bawan Allah da ya koyar da ni a natse, shi ma Allah ya mai rahama. Amma waɗancan da suka taso suna mun hayaniya, Allah kakkai musu rahama. Manzo Allah ya ce ai ka kuntata abin da yake da yalwa.
To so da yawa jawaban mu wasu muke sai mun ba wani haushi. In ba haka ba, ka karantar da mutane kafin watan maulidi ya zo, in maulidin ya zo ka yi shiru. Amma sai mutum ya shirya, ya sai kaji, ya yi ɗinki, kawai ka zo ka ce mai gwanda kashi, kuma ya fahimce ka ta yaya? Allah shirya da mu. Allah ya ce wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha, sai ce radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da shi. Mana Allah ya yarda da sahabbai da kuma waɗanda suke da irin wannan aƙida ta ƙin duk wanda yake ƙin Allah, yake ƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace ula'ika hizbullah, waɗannan su ne rundunar Allah, su ne ƙungiyar Allah. In dai kana neman wanda zaka ce wannan ƙungiya ce ta Allah, to shine duk mutumin da yake ƙin duk wanda yake ƙin Allah da manzon Allah. In kaga mutum yana ƙin sa, to wannan yana cikin rundunar Allah. Da haka ba suna ba ne. Ula'ika hizbullah, waɗannan su ne 'yan rundunar Ubangiji. Ala, ku saurara, inna hizballahi, lalle waɗanda suke cikin runduna, suke cikin ƙungiyar Allah, humul muflihuna, su ne wanda za su rabauta a ranar alkiyama. Malam ya ce wannan yana nuna rabautar da za su yi a ranar alkiyama, da dace da za su yi, da kuma taimakon da Allah zai musu a gidan duniya da lahira, sakamakon irin abin da Allah kuma zai yi wa waɗanda suke rundunar shaitan, da Allah ya ce ula'ika hizbu shaitan, ala inna hizba shaitani humul khasiruna. Kaga su rundunar shaitan me suka yi? Asara suka yi. Amma ula'ika hizbullah, ala inna hizballahi humul muflihuna, su kuma rundunar Allah sun rabauta, su kuma rundunar shaitan sun yi mai sun yi asara. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mu a cikin rundunarsa. Allah ya tsare mu daga shiga cikin rundunar shaidan. Abin da muka karanta a cikin darasin mu guda 9 a wannan sura, muna roƙon Allah ya sanya mana shi a mizani. Allah maɗauki sarki ya sa mu yi aiki da abin da ke cikin wannan sura. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.